Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwa. A yau insha Allah bidiyon mu zai bayani ne akan yanda za ka kwato account ɗinka ta cikin 'yan segondika kaɗan. Misali, kana amfani da account ɗinka na Facebook, sai ga wani na yi maka message da abokanka, kai kuma baka ka aika sako ba, kawai kana hawa online sai ka iske an yi aiki da account ɗinka ba tare da ka sani ba. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna mana yadda za mu kare kanmu daga wannan mutane masu wannan aiki, ko kuma idan an yi maka ma, ka duba wannan hanya za ka kare kanka daga wannan mai yin wannan text message din a wayanka ba tare da kana ka bashi wayanka ba. Su masu irin wannan aiki suna login din password ne. So yana da kyau dai duk wata password wacce kake amfani da ita ta zamto cewa mai ƙarfi ce, ka dinga amfani da kalar wannan lambobin da kuma irin abin da kake so ka saka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar da kuka gani a farkon bidiyo, mai bayani ne akan yadda za mu magance matsalar mu wadda muka gani a yi wani posting a profile ɗin wanda ba mu muka yi shi ba a Facebook. Misali, kamar wani hacking na account ɗinka, na aika message ko kuma yana yin post a cikin account ɗin naka. So a yau insha Allah na zo muku da hanyar za mu magance wannan matsala. So za mu nemi Facebook ɗinmu kamar yadda muka saba shiga Facebook kamar haka. Bayan mun shigo Facebook ɗinmu, za mu ga alamar wannan layi-layin guda uku, sai mu danna. Bayan mun danna su, sai mu yi ƙasa mu nemo settings. Ok, gashi mun danna settings, sai mu jira. Bayan mun jira settings, za mu ga security and login, sai mu danna shi. Wannan daga alamar hannu na nuna maka. Bayan ka danna, sai ka jira shi. Sorry. So gashi yanzu wannan fuska ce fuskar farko wacce zai nuna maka. So ba ruwanka da nuna wani abu a wannan guri, kawai za ka ja haka, ka ja, ka ja, ka ja, ka to a nan ƙasa duka za ka ga inda ƙasa "If you think your account has hacked", sai ka danna. So anan za su tambaye ka, za su ce maka me kake gani a account ɗin naka, sai ka zaɓi abin da kake gani. Idan kaga an canza photo, sai ka danna a wannan gurin a nan. Idan kun ga an yi maka message a account ɗin naka wanda baka yarda da shi ba, kuma baka ka aika shi ba, sai ka danna wannan na farkon. Duk dai ga abubuwa nan, idan ka zo ka karanta za ka fahimci komai insha Allah. So anan zan ce da ku assalamu alaikum, mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Na gode.